Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 17. Ga fuskar nan tasa ta yi fresh, ga sajensa da ya kwanta luf-luf. Sakato Nasirin ta yi tana kallonsa, har bata san lokacin da ya ƙaraso wajensu ba. Yana miƙa hannu ya amshi Bila sai dariya take. Tana murna babanta ya yi kyau shi ma. Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Na yi kyau ko my Bila?" Tana dariya ta gyaɗa masa kai. Murmushi ya yi ya ce, "To amma mominki bata ce na yi kyau ba, kuma sai kallo na take." Jin abin da ya faɗa ya sanya Nasirin jin kunya tana ƙasa da kanta. Murmushi ya kuma, har ga Allah kunyar Nasirin mugun burge sa take. Yana kallon ta ya ce, "Ina yini Umman Bila?" Sai sannan ta tuna bata gaishe shi ba. Har lokacin kanta ƙasa ta ce, "Ina yini?" "Ai ni na gaishe ki, ni za ki amsa mawa ko?" Ya faɗa yana tsare ta da idanu. Tana ɗagowa suka haɗa ido. Yana kashe mata ido ɗaya ta yi saurin ƙasa da kanta. "Wai da har yanzu baka tafi ba Aliyu? Bayan jirginsa ya sauka, yanzun nan kai da ya kamata a gabanka zai sauka." Suka tsinkayi muryar Momi. Ajiyar zuciya Nasirin ta sauke jin Momi. "Wow Momi, kin ga yadda kika haɗu kamar wata amarya?" Cewar Aliyu. Mintsinin wasa Momi ta kai masa ta ce, "Ni kake zolaya ko Aliyu? To kai ma ka yi kyau kamar wani ango." ‘Yar dariya yana sosa kai. Nasirin na kallon Momi yadda ta sha uban gayu cikin doguwar rigar haɗaɗɗen tsadadden lace da ya sha ɗinki ubansu. Lafceciyar sarƙar gwal sanye a wuyanta da hannayenta da kunnenta duka zinare ne. Ta sha ɗaurin manyan hajiyoyi. Kallo ɗaya za ka mata ka san naira iya naira ta zauna a wajen. Nasirin na kallon Momi ta ce, "Momi, yau kin ƙwace mana kyan, duk kin fi mu kyau." Dariya Momi ta yi ta ce, "Ku ma kun yi kyau yarana. Mu je falo mu jira su." Lokacin tuni Aliyu ya fita tare da Bila. A falo suka zauna, hankalin Nasirin na ga TV. A wata tasha ta ga ana labarai. Airport ɗin maƙil wurin yake da mutane. Ta ko'ina security ne, 'yar jarida aka nuno ta tana cewa, "Kamar yadda muka faɗa muku, yau mun zo muku da babban albishir. Shahararren ɗan kasuwar nan Balarabe da ya shura a kaf faɗin duniya, Anan, yau ya tako ƙasar Najeriya. Yanzu haka manyan baƙin ƙasar nan suna nan tare sun zo taryarsa, ciki har da mai girma gwamnan wannan jiha tamu, tare da sarakunanmu biyar da suka samu halartarsa, banda manya-manyan ƙasar nan. Ina son ku biyo ni don ganin wannan shahararren kuma fitacce da ba a ganinsa, sai dai sunansa. Ina muku albishir da yau za ku ga Anan ido da ido." 'Yar jaridar ta ƙarasa faɗa tana murmushi. Hankalin Nasirin gaba ɗaya yana TV, so take ta ga wane ne wannan wanda ya haɗa wannan taron. Daidai ta ga TV ta ɗauke. Juyawa ta yi ta kalli Momi da ke murmushi riƙe da remote alamun ita ta kashe. Tana maraicewa ta ce, "Don Allah Momi kunna, ina son ni ma na gansa." Momi har lokacin murmushi take ta ce, "Me kike ci na baka na zuba Nasirin? Ke da za ki gansa ido da ido?" Tana mamakin maganar Momi ta ce, "Ido da ido fa kika ce Momi. Ta ya za a bar ni na ga wannan babban mutumin? Ji fa taron da aka haɗa masa." A ran Momi ta ce, "Don ma baki san mahaifinki ba ne." A fili kuma murmushi kawai ta yi tana kallon agogo. Har 4 saura, ta san mutane sai sun riƙe sa. Suna nan zaune har la'asar, kafin su jiyo jiniyoyi iri-iri. Da sauri Momi ta miƙe tana leƙa windo. Daidai an wangale musu gate manya-manyan motoci ne na alfarma suka fara kutso kai cikin gidan maƙil. Sai da gidan ya cika da jibga-jibgan motoci, wasu an yi fakin ɗinsu a waje kamar wani shugaban ƙasa. Gaba ɗaya security suka firfito suna tsaye. Motar da yake tare da karewa, ita dai Nasirin na bayan Momi, jikin windo tana kallon ikon Allah. Duk girman gidan nan an cika sa ba masaka tsinke. Can ta hango security sun matsa, wani farin kyakkyawan dattijon Balarabe ya bayyana, riƙe da Bila a hannunsa. Fuskarsa kawai za ka kalla ka san yana farin ciki. Gefensa Aliyu ne shi ma fuskarsa cike da walwala. Ƙara kallon Balaraben Nasirin take yi. Take ta ji zuciyarta ta buga. Ji ta Momi ta kama hannunta tana farin ciki. Suka yi falo. Daga mai girma gwamna sai Sarkin Katsina da Sarkin Kano suka samu halartar rakosa har gida. Sauran a airport suka juya. Dakatar da 'yan jaridu aka yi tare da security. Suna fara shigowa gidan, ɗaya bayan ɗaya. Daidai shigowar shi tare da Bila a hannunsa, sai farin ciki take. Momi ta saki hannun Nasirin da gudu ta ruga kamar wata yarinya. Tana shigewa jikinsa cikin tsantsar farin ciki ta ce, Welcome yaya, sannunku da zuwa. Yana shafa kanta cikin Hausarsa da bata gama cika ba ya ce, Zainab, daman lafiyarki ƙalau kika sa ni zuwa ba shiri? Momi na dariya ta kama hannunsa tana kallon cikin idonsa ta ce, Yaya, albishir na musamman zan maka. Mu je ku ci abinci. Bismillah ta faɗa tana yi wa sauran baƙinsa iso. Bayan ta durƙusa ta gaishe su. Da hannu ta nuna wa Nasirin ta yi sama. Da gudu ta yi, don ita tsoro ma yawan mutanen ya bata. Bayan sun zauna, Bila na jikin Uncle har lokacin kamar daman ta san sa. Abubuwa aka gabatar musu da shi, gagarumar liyafa. Bayan sun ci sun sha an huta, a lokacin ƙarfe 5. Wasu daga cikin baƙin da suka rako su suka yi masa bankwana za su tafi. Godiya sosai Uncle ya yi musu, bayan ya cika wa kowannensu aljihu da dollars. Ya rage daga Sarkin Kano sai mai girma gwamnan Kano. Momi na gefen yayanta mai matuƙar ƙaunarta, ji yake yi kamar ya maida ta ciki. Wayarta ta ɗauka tana kiran lambar direba ta ce kun taho? Nan ya shaida mata suna gab da gidan. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon yayanta ta ce, Yaya, yau zan yi maka albishir na musamman, wanda sai ka bani tukuici. Yana fara'a ya ce, wani albishir ne haka zauji da zafi haka? Tana miƙewa ta ce, bari na fara gabatar maka da na farkon. Tana gama faɗar haka ta yi sama. Ba a yi minti 3 ba ta fito hannunta riƙe da Nasirin da ta yi sanyi. Duk kallonsu suka maida wajensu suna kallon wacce Momi ke saukowa da ita. Miƙewa Uncle ya yi a matuƙar ruɗe ya nuna ta da hannu yana aje Bila ya ce, Nabila, daman ba ki mutu ba? Ba Nabila ba ce, Nasirin ce, twins ɗin Bila da ka shafe shekaru kana neman ta tare da mahaifiyarta. Yau Allah ya bayyana maka su cikin sauƙi. Kafin ta kalli Nasirin ta ce, kin ga mahaifinki Nasirin, wannan shi ne mahaifinki wanda ya kawo ki duniya. Momi ta ƙarasa faɗa tana hawayen farin ciki. Ƙarasowa tsakiyar falon Uncle ya yana nuna ta da hannu, da mamaki ya ce, ke ce Nasirin? Ko ko mafarki nake? Daman kuna raye? Daman zan sake ganin ki da idanuwana? Nasirin, ke ce kuwa? Tuni hawaye sun wanke mata fuska. Kallon Momi ta yi ta ce, Momi, wannan shi ne babana? Ni ma ina da mahaifi kamar kowa? Momi na hawaye ta gyaɗa mata kai ta ce, wannan shi ne mahaifinki wanda ya kawo ki duniya Nasirin. Ki gode wa Allah. Wata irin runguma Uncle ya yi mata da ƙarfin gaske. Ji yake kamar za a ƙwace masa ita ya ce, Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. ‘Yata Nasirin da na jima da mafarkinki ke da mamanki ina kuka. Ina kuka shiga, kuka bar ni tsawon shekarun nan? Nasirin ba ta iya cewa komai ba sai kuka da take. Sun yi minti 10 rungume yana hawayen farin ciki. Daidai mama na shigowa bayan direba ya sauke ta. Momi na kallon ta ta ce, Alhamdulillahi kin zo a daidai. Kafin ta ƙarasa tana kamo hannunta. Ita dai mama idon tana ga Nasirin da ke rungume jikin wani ya juya baya. Nasirin na jin mama ta saki Uncle tana juyawa. Cikin tsananin farin ciki ta ce, Mama, zo ki ga wai da gaske shi ne babana? Daidai Uncle na juyowa suka yi ido huɗu. Ai ba shiri mama ta saki ledar tsarabar su goruba da ta yi wa Bila. Yayin da Uncle ya yi shock a wajen. Tana nuna sa da yatsa ta rumtse ido ta buɗe cike da tsantsar mamaki. Ko dai mafarki take ta ce, Ita ma mama banda abinta za ta zo ta rasa me za ta zo da shi sai goruba. Ina laifin ma yalo amma goruba. Abdul shi ma da mamaki ya gama cika sa ya ce, Asma'u, daman kina raye? Ƙara murza idon ta mama ta yi ta ce, ya Allah kar ka tashe ni a barcin nan. Ka tabbatar min da shi har ƙarshen numfashi. Don Allah kar wanda ya tashe ni. Momi da ta kusa dariya ta kamo ta ta ce, ba mafarki ba ne anti, da gaske ne mijinki ne gabanki. Yau Allah ya sake haɗa ku. Kallon Momi ta yi ta kalli Nasirin da ke jikin mahaifinta. Har lokacin Nasirin na murmushin farin ciki ta ce, Alhamdulillahi Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Da gaske kenan yau ni ce na haɗu da mahaifina? Bayan gori da tozarcin da na sha wajen mutane na ba ni da uba, ashe ni ma ina da shi? Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Ƙarasawa wajen mama ta ita ma hawayen farin cikin ne take. Ji take yi kamar ta rungumo su ko ta tabbatar da gaske ne. Kamo hannunsa ta yi da idon shi har lokacin a kanta ta ce, da gaske kai ne? Yana sakar mata murmushi hawaye na bin gefen fuskarsa ya ce, da gaske ni ne Asma'u. Allah ya kamata ki yi wa godiya.
Na neme ki ke da Nasirin har na cire ran sake haɗuwa da ku a duniya. Sai ga shi yau Allah ya ƙaddarta ta yadda ban taɓa tsammani ba. Ina kika shiga tsawon lokacin nan? Asma'u. Mama na hawaye ta ce, wannan bayanin sai mun zauna. Ina 'yata Nabila? Yanzu burina bai wuce ganin ta ba, tunda Allah ya bayyana min kai, Allah na gode maka. Tana ƙara riƙe hannunsa sosai ta ce, ina Nabilar take? Ba wanda ya iya ba ta amsa. Jikin kowanne ya yi sanyi. Musamman Uncle, ya za ta ji idan ta ji mutuwar Nabila? Allah sarki Nabila, har ta mutu ba ta san mahaifiyarta ba. Sosai jikin Uncle ya yi sanyi. Aka yi ta zauna a huta, bayan an huhuta ana jajanta wa juna abin da ya faru. Nan Mama ta ba wa Uncle labarinta tun daga farko har zuwa rabuwarsu, da irin wahalar da suka sha har haɗuwarsu da su Momi. Sosai ya jinjina al'amarin, kamar shi matsayinsa da dukiyarsa, matarsa da 'yarsa suka sha irin wannan baƙar wahalar. Ji ya yi duk dukiyar tasa ma ba ta da amfani, tunda har iyalinsa suka sha wannan wahalar. Mai Martaba ya masa nasiha da ƙaddara ce da kuma jarabawa. Daman Allah yana jarraba bawansa ta kowace siga don ya gwada imaninsu, to su ɗauki hakan a matsayin jarabawa, kuma kowa ya yarda da tabbas hakan ne. Nan ne Uncle ya fara ba da labarin abubuwan da suka faru tun bayan rabuwarsa, inda ya fara da cewa, tun bayan ɓatanki ba irin nema da cigiyarki da ba mu yi ba, amma Allah bai sa mun gan ki ba. Sai da na zamto tamkar mahaukaci, kullum cikin neman ki nake. Sai da na shekara guda a Saudiyya na tsaida duk wani kasuwanci na saboda neman ki, amma Allah bai sa na gan ki ba, wanda na fawwala wa Allah komai, na dawo ƙasata ta haihuwa wato Egypt. Ni na ci gaba da rainon Nabila tare da taimakon 'yan aiki. Ba inda Zainab ba ta yi ba na ba ta Nabila na ƙiya, saboda a lokacin ita ce kawai hasken idaniyata. Ita ce take ɗebe min kewarku. Duk da ina da hali, hakan bai sa na kasa ba wa 'yata tarbiyya ba. Nabila ta taso cikin tsaftatacciyar soyayya da kulawa. Ko da ta tasa idan ta tambaye ni wace ce mahaifiyarta, sai na ce mata ta rasu tare da twins ɗinta. Na faɗa mata haka ne ba don komai ba, sai don kar ta sa tunaninku a ranta, kamar yadda na sanya, har ya haifar min da ciwon hawan jini. To amma da na faɗa mata mutuwa kuka yi dole ta haƙura, tunda ta san mutuwa tana kan kowa. Sai dai nakan nuna mata hotonki tare da 'yar uwar tagwaitarki, wanda muka riƙa ɗauka tare. Wani gamin sai dai ta yi kuka ta ce, Abba ina son su, ina ma mun rayu tare. Allah ya ji ƙansu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.